Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar suna daga cikin addu'o'in da ake maganin bala'i, maganin damuwa. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazni wal ajazi wal kasali wal jubni wal bukhl wa dhal'i dayn wa ghalabati rijal. Wannan ga cikin addu'ar da mutum ya kamata ya ringa yi dan maganin damuwa. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan. Allah, ina neman ka tsare daga cikin damuwa da baƙin ciki. Zuwa dai ƙarshen wannan addu'o'i. To mutum ya lazumce ta, insha Allah, Allah zai sauƙaƙe masa maganin wannan damuwa tasa, kowace iri ce ma a rayuwar Allah yadda. Kamar da ce addu'o'in suna da yawa, ku duba Hisn Muslim ya tattara su, wato addu'o'i da ke ba maganin baƙin ciki da damuwa. Haka nan Ibn Qayyim al-Jawziyya cikin Tibbun Nabawi ya tattara su, ya babin damuwa babi nata na kanta a cikin Tibbun Nabawi. Domin damuwa wani abu ne ɗan adam kusan galiba yakan fuskanci kanshi a cikin wannan abun. Sannan binisba da kace karatu, shi karatu mutum ana buƙatar a ƙoƙarin ka shi ɗan duk abin da ka tashi na arziki sai ya kawo cikas a cikinsa. To iya dagewar da kake wajen gwagwarmaya da shi shine za ka iya cin nasara a kai. Amma da ka zauna ka ji kasala ko bacci ya kama ka, ka biyo abin, to shikenan haka zai sai ka dage kai ma. Bacci ya buge kana zaune sai ka miƙe tsaye ka ci gaba da karatu a tsaye ɗin. A tsayen ma bacci za ka kama yin tafiya. Idan Allah ga gaskiyarka, zuciyarka ga da gaske kake, kuma ga addu'a kana haɗawa kana yi, ga kuma ilimi kana da shin Allah da zaka fita cikin wannan damuwa. Allah samu dace. Wanda ya ce ina so in zama basalafi malam domin soya ta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da kuma karatukan da malaman salafiya. To shi salafiyanci jama'a ba wata ƙungiya ba ce, mun sha faɗa muna nanatawa. Ba ƙungiya ce da ake cewa mutane ga ƙa'ida ga shugaba ga za ka shiga ba. Salafiyanci aƙida ce, manhaji ne. Duk wanda ya yarda da wannan aƙida maji shi kina zama ba salafi, salafi ne shi. Ya zama shi ne a masdarul talaqqi, zama kana da masdari qala Allahu qala rasulu, ya zama shi ne madogararka, kana gabatar da faɗin Allah da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan komai. Wannan shine na farko. Sannan kuma ka yarda cewa za ka iya fahimta addini kaɗai ta hanyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ina fatan fahimta. Sannan ka nisanci jidali da musu da sauran abun da ake kawo na al'aqida salafiyya. Shikenan ba sai wani ya san da kai ba sai kuma ka wani ba. In dai kai da wannan Qur'ani da sunna su ne a gaba, salafus salih su ne za ka yi kwaikwayi addini a wajensu, anta salafin ya akhi, baka da buƙatar wani sani ko kuma wata ka'ida. Allah sa mu dace. To dan ba manta ba, muna karatu ne a babu istibabi salati duha, wato babun da ke bayanin musabacin sallar duha ko ma'ana wanda da Hausa muke ce sallar warha. Bayanai masu tsawo sun gabata a wajen, za mu ci gaba daga hadisin da malai ce wa haddathana Muhammad bin Musanna ko qala hadda ibn Bashar qala haddathana Muhammad bin Ja'far qala haddathana Shu'ba an Amr bin Murra an Abdurrahman bin Abi Layla qala أخبرني أحد أنه رأى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يصلي الضحى إلا ya ce ma akhbarani ahadun annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli duha illa Ummu Hani, fa innaha haddathat anna an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama dakhala baytaha yawm fathi Makkah fa salla thamani raka'atin ma ra'aytu salla qattu salla salatan qattu akhaffa minha غير أنه كان يتم الركوع والسجود ولم يذكر ابن بشار في حديث قوله قط. مالك حدثنا محمد بن بشار، محمد بن بشار يا بام حديثي محمد بن مثنى وابن بشار ابن بشار قال سبي سكتي حدثنا محمد بن جعفر، محمد بن جعفر يا بام حديثي قال حدثنا شعبة، شعبة يا بام حديثي عن عمرو بن مرة دك عمرو بن مرة عن عبد الرحمن بن أبي ليلى دك عبد الرحمن بن أبي ليلى قال يشي ما أخبرني أحد با wani mutum cikin sahabbai da ya ban labari annahu ra'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam yusalli duha, cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallar duha, wato sallar warha, illa Ummu Hani, sai Ummu Hani.
Fa innaha haddathat, domin ita ta ba da hadisi cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam da khala baitaha, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya shiga gidanta yawma fath Makka, ran da aka ci Maka da yaƙi. Fa salla thamani raka'atin, annabi sai salla raka'a takwas. Ma ra'aitu salla salatan qattu, ban taba ganin shi wata salla ba akhaffa minha, wadda fi sauƙaƙa fi da wannan sallolin. Ghaira annahu kana yutimmu ruku'a was sujuda, sai dai annabi ya kasance yana cika ruku'insa, yana cika sujudarsa. Walam yadhkur Ibn Bashar fi hadithihi qawluhu qattu, amma Ibn Bashar, malamin Muslim annabi, a cikin wannan hadisi din bai faɗi inda yake cewa wato qattu ɗin nan ba. Kun fahimta inda ce ma inda ke cewa ma ra'aitu salla salatan qattu. To Muhammad ibn Musanna shi kawo qattu, amma Ibn Bashar bai kawo qattu ba. Ina fatan fahimta. Wanda wannan duk dai na tabbatar da cewa manzon Allah din dai yayi wannan sallah din a ta walha din, kuma ita Ummu Hani ta ruwaito haka din, kuma ta kalle ta a matsayin mene? A matsayin sallar walha yayi. Jama'an fahimci wannan abun, Allah samu dace. To annan malam ya fidda wasu fa'ida game da ita hadisin Ummu Hani, inda ya ce mas'alatu thalitha fi fawaidi, mas'ala ta kuma da fa'idojin hadisin. Na farko ya ce bayanu istibabi sunniyati salatu duha, babu yana bana bayanin sunnancin wato sallar warha, wa huwa wadihun, shi kuma hadisin a fili yake. Wa haka Iyadun an qaumin annahu laysa fi hadith Ummu Hani dilalatun ala dhalika. Alqadi Iyad ya kaito wasu suna cewa wai hadisin Ummu Hani da muka karanta baya nuni akan sunnancin sallar warha. Qalu, suka ce inna ma hiya sunnatul fatihi, ita wannan sallah da annabi sunanta sunnatul fatihi, ma'ana idan aka je yaƙi aka ci nasara, to kwamandan musulmi sai yi wannan sallah din, tunda a Fatu Maka an ci Maka da yaƙi ne annabi ya sallar, da haka sunanta salatul fatih in ji wasu malaman. Wa qad sallaha Khalid ibn Walid fi ba'd futuhihi kadhalika, kuma Khalid dan Walid a wasu nasara da ya ci ne yaƙe-yaƙen su yayi wannan sallah irin wannan a lokacin warha din, wanda ya nuna cewa kenan Khalid yana fahimtar wannan, wato in an ci yaƙi a ko ta sallah da ke ce ta mene? Salatul futuh ko kuma salatul fatih. Ina fatan fahimta. Da haka wasu malaman suka ce to wannan sallah da aka yi ba dalili ba ne akan sallar warha, sai dai dalili ne akan mene? Salatul fatih, ko in an ci nasara da yaƙi. To malam sai yake cewa ƙarƙila kuma an sai malam yake cewa wa qala Iyadun aidan, hawi alqadi yake cewa laysa hadithu Ummu Hani bi zahirin fi annahu qasada biha sunnatu duha, cewa hadisin nan na Ummu Hani babu abin da yake nuna kan cewa manzon Allah ya nufin sallar warha din ne. Wa inna ma fihi annaha akhbarat an waqti salatihi faqat, kawai dai Ummu Hani ta ba labari a lokacin da ta ga yana sallar ne. Wa qad kuma an ce inna kan qada'u amma shugila anhu tilka layla, cewa a ramuwa ce ma manzon Allah yayi saboda shagaltar da shi da aka a wannan daren bai samu ya sallar dare ba. Duk kuna ji abin da malamai ke faɗa dai. Wato kamar dai wasu na ganin wannan ba dalili ba ne ka tsaye akan salatul ha, ko ba haka ba? Imma masu ma sa mata suna mene? Salatul fatihi, ko ba haka ba? Sunnatul fatihi, ko kuma masu kallon cewa manzon Allah ya yi ramuwar sallar dare bai ba a wannan daren ne. To su ma ba inda aka bayyana haka din, ko ba haka ba? Wani suka ce qada'u amma shugila anhu ne tilka laila, to me nuna haka din? Ina sai sun tabbatar da an shagaltar da shi a daren bai ba ne tukuna, sannan su ce wannan to ramuwar daren ce. To kaga ba su tabbatar da wancan, wannan ma ba zai tabbata ba kenan. Jama'a kun fahimci abin dai, Allah samu dace. Wa ta'aqqabahu an-Nawawi, Imam an-Nawawi shi gyaran al-Qadi Iyad bi anna as-sawaba sihhatu al-istidlal bi, cewa magana gaskiya shine ingancin kafa hujja da wannan hadisi na Ummu Hani akan sunnatin sallar warha, Lima rawahu Abu Dauda wa ghayruhu min tariqi Quraib, saboda abin da Abu Dauda ya rawaito da wani sa ta hanyar Quraib an Ummu Hani, daga Ummu Hani, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama salla subhata duha, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar sunnar warha. Kun fahimta? To kaga a wannan ruwaya ta Abu Kuraib daga dai Umma Ahani, kaga a nan ta tabbatar da menene kenan, sallar warha ce kenan. Sai ce wali Muslim, ya zo a wajen Muslim kuma kitabu dahara min ɗariƙi Abi Murra an Umma Hani fi qissati iktisalihi yawm al-fati. Wato Muslim ya roto ta hanyar Abi Murra, Abu Murra din can daga Umma Hani a kissa cewa manzon Allah sallallahu alaihi yayi wanka ranar Fatu Makka. Kun fahimta? Har da tana tambaya a wajen kenan. Summa salla thamani raka'atan, sannan annabi ya salla raka'a takwas, sai ta ce subhata duha, wato nafilar warha. Kun fahimta? Wannan ƙarin dalili akan cewa ita da ta rawaito hadisin ta tabbatar cewa me annabi yayi warha kenan. To kaga duk wani malami zai ce a an shi ramuwa ce wane ne, kaga babu dalili akan magana wa'annan malaman kenan. Arrawi adra bi marwiyati suka ce. Sai malam yake cewa rabbina Abi Dabbar fi tamhidi, Ibn Abbar ya rawaito hadisi cikin tamhid min tariqi Ikrama bin Khalid an Ummu Hani qalat qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Makka. Ummu Hani ce manzon Allah ya so garin Makka, fa salla thamani raka'at, ya salla raka'a takwas. Fa qultu ma hadhihi, tace sai nace menene ya Rasulullahi wannan sallah da kake? Kala tace hadhihi salatu duha, wannan sallawar hake ne yake Ummu Hani. Qala hu fil fatih, ce ka duba cikin Fathul Bari. To yanzu har ana Ummu Hani ta tambayi manzon Allah sallah, ita ta isar da cewa rahani, ashe isar da ta yi ta samu amsa ne daga wajen wane? Daga manzon Allah ce sallar rahani. To kaga magana ta tashi aiki kenan. An fahimta? Sai a ɗauke mai ne cewa sunna warha. Alqadi Iyad kuma da suke magana sai ce to aje maganar su, kamar ka faɗa a baya, wannan kuma bai sa mun zagi qadi Iyad ba kuma rena shi ba, saboda maganar ta ci karo da mene? Ta ci karo da daidai, ko ba haka ba? To sai aje ta, ita kuskure ce, wannan kuma ta sai a ɗaga ta a bayyana ta. Allah samu dace. To malam ce qala jami'u afallahu anhu, Malam Muhammad ibn Ali Adam al-Ethiopi Allah ya tsara yake cewa qad tabayyana bima dhukira min adilla, ya bayyana cikin dalilin da aka ambata annal istidlal bi hadith Umm Hani hadha ala sunnati salati duha wadihun, cewa sunna ce, wato kafa hujja da wannan hadisi na akan sunnancin sallar warha a fili yake. Wa annal ladina awwaluhu bi annaha salatul fati lam yusibu, cewa wanda suka fassara cewa wannan salatul fati ce to ba su dace ba. Fatabassar malai ce kuma ka lura da kyau, ina fatan fahimta. Wa minha, daga cikin fa'idojin da ƙarshe a wannan hadisi malai ce bayanu adadin raka'atin salatul duha, bayanin adadin rakoyin sallar warha. Dan hadisin ta ce fa salla madha thamani raka'a. Sai ce qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi sharhi, Imam an-Nawawi ya faɗa Allah ya rama a cikin sharhin sanan Muslim da yi cewa fi riwayat Aisha, riwayat Aisha cewa annahu kana yusalli duha arba raka'atin. Mun karanta ba cewa annabi ya kasance yana sallar har raka'a guda huɗu, wa yazidu ma sha Allah, yana ƙara gora abin da Allah ya so. Wa fi riwayatin ma sha Allah. Wa fi hadisi Ummu Hani, a cikin hadisi Ummu Hani kuwa annahu salla thaman raka'atin, ya salla raka'a guda takwas. Wa fi hadisi Abi Dharr wa Abi Huraira wa Abi Darda, a hadisin Abu Zar da za mu karanta da Abu Huraira da Abu Darda kuwa raka'atani, annabi ya salla raka'a guda biyu. Hadi ko kuma ya ce a raka'a guda biyu. Malam ce hadhihi al ahadithu kulluha muttafiqa, wannan hadisan ka kalle su da kyau duk sun haɗe, suna haɗewa da juna, ba suna karo da juna ba ne. La ikhtilafa bainahuma inda ahli tahqiq, babu saɓani a tsakanin hadisan a wajen malamai masu basira. Wa hasiluha, a dunkula abin da ke da shi, anna duha sunnatu muakkada, sallar warha sunna ce mai ƙarfi. Ya koyan wana 'yan salafiya a din da kuke dan za ku ji wannan karatu, dama daga cikin salafiyanci shine yadda da za a aiwatar da abin da Allah ce da Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, za a ɗabbaƙa su ta ɗabiƙan amaliyan ilmiyan. Wannan shine salafiyanci, shine in an karatu a aiwatar da shi.
Ina fatan fahimta. Laysa min as-salafiyyati fi shay'in ad-da'wa bil amal. Ba da'awanci ba da'awa bace salafiya, ni salafi ne. Ka rubuta sunan ka fulanu fulanu as-salafi, fulanu fulanu as-salafi. Ga salaf suna da girgi wajen aikin alheri, kai kuma kana baya baya. Ina fatan fahimci wannan abun. In ma ka iya kula da waɗannan ibadu da karantar da ake wannan baka sa sunan ka salafi ba, da ma yafi maka. Ina fatan fahimta. Akan ga da aikin salaf amma ba ji sunan salaf a jikinka din ba, da yafi maka ma. Ina fatan fahimta. Wayannan ibadu da ake karantawa ana kanta da ayi aiki da su ya ku yawa musulmi. Ko kana sallar warha ko baka yi. Ina fatan fahimci wannan abun. Da kun ji malik ke cewa wa hasilha anna salatu duha sunnatun muakkada, sunna ce mai matuƙar ƙarfi, wa anna aqallaha raka'atayn, ƙarancin ta raka'a guda biyu. Kun gani? Yanzu kaga mutumin da ya zauna an yi sallah asuba ya ringa tasbihi da katin Qur'ani, rana ta fito yayi sallah raka'a biyu, yayi sallar arha, sannan kuma yayi sunnatu ishraq. Ina fatan fahimta. To raka'a biyu kaji ma ba a tsananta ba, dogon sura aka ce zaka ji. Qul huwallahu da falaki da sun ishe ka a sallar. Sai annabi ki malaki to akmaluha thamani raka'at, mafi kamala adadin da yafi kamala shine raka'a takwas. Wa bainahuma arba'un aw sittun, tsakanin huɗu, tsakanin takwas da biyu akwai huɗu akwai shida. Ina fatan fahimta. Sai ce kuma kilahuma akmalu min rak'ataini, hudun da shidan sun farka a guda biyun kamala. Wa duna thamanin, amma su kuma hudun da shidan ba su kai takwas din ba. To abin da ya kamata a wanda malam bai faɗa a nan ba shine sai ka zama mutanawwi. Sunnatu tanawwu shine idan kai wannan karan raka'a biyu biyu kai wani lokacin sai kai hurɗun lokacin wani takwas takwas, wani lokacin shida shida. Abin da ya fi kamata kenan. Sai zama kai aiki da dukkan hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Jama'a kun gane ko? Allah samu dace. Na biyar, na huɗu daga cikin, na uku daga cikin fa'idojin ya malace ma kana alaihi salafu min shiddatil hirsi ala tatabbi'i af'alin nabi sallallahu alaihi wasallama hatta yaktadu bihi fiha. Tsananin kwaɗayin salaf wajen bibiyan ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don su dinga koyi da su, shi ma suna aiki da shi. Salaf suna mai da hankali sosai wajen bibiyan mai manzon Allah yake waje kaza, ya yake kaza, ya yake kaza. In sun bibiya sun samu bayani kuma sai su ɗaura a wajen aiki. Ina fatan fahimta. Ba tara bayanai suke kaman kwamfuta ba. Ka san kwamfuta tara bayani bai mata amfanin komai, ko ba haka ba? Yawa, to kakka zama kwamfuta, tsarar a zuba mata bayanai ba wani amfani, sai dai da an nemi bayanai za ta fito da shi. To ka zama ka ga na'urar bature kenan. Malai yake cewa min daga cikin fa'idojin anna ba'da sunani qad yakfa ala kathirin minan nasi, cewa wasu daga cikin sunnonin manzon Allah sa iya boyuwa a wajen da yawa cikin mutane ba, ko ba haka ba ne ba? Sai ce bal ala kathirin min khawasil ulama, ya ce to ba wannan ba, har da yawa cikin wasu manyan malamai ma akwai sun za ta ɓoye musu. Kun fahimta? Faqad ankara kathirun min as-sahabati salatat duha, da yawa cikin sahabbai sun inkar wannan sallar tawarha, ma anna kathira minhum hafizaha, tare kuma da cewa wasu da cikin sun haddace wannan karatun, wa athbata, wasu da sun tabbatar da sallar hadin, ka Aisha wa Ummu Hani wa Abi Dharr wa Abi Darda wa Abi Huraira wa ghairuhum. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma mun kanta ba cewa mene Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Umar har cewa yake ni mene bid'a ce, barakallahu fikum. Shi cewa ma bid'a ce, ko ba haka ba? To sunna tana iya boyuwa ga wasu da yawa daga cikin mutane. Malaci ba fa wasu mutane ba fa, har malamai wasu in sunnon ma sai ɓoye masu, su fake su kasa fahimta ko kuma abubuwa sai abun masa abin nan. Ina fatan fahimta. To an sami irin wannan, kai da Allah san da kai zaka shiru kace dan ba a sani ba ka faɗa ba, zaka fito ka karantar da mutane wannan suna karaya ta kuma sai ka zama sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi. Ina fatan fahimta. Wannan shine abin da Malam Nasiruddin Albani yayi. Ina fatan fahimta. Kuma haka takwarar nashi na Najeriya Malam Auwal Albani abin da yake nan. Amma sun sha tsangwama. Sanda Malam Nasiruddin Albani ya tashi rubuta littafin Sifatu Salatin Nabi Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama min at-taslimi ila at-takbiri ka annaka. To wannan hadisin da ya tashi rubuta littafin ya kawo cece kuce a wajen mutane. Ina fatan fahimta. Har wasu malaman suka fara mashi inkari, kaman Bakar Abdullahi Abu Zaid, a littafi yana naƙadin lajadi da fi ahkami salati. Ina fatan fahimta. Wai yana ganin Albani ya kawo shi kuma a lokacin at the same time Malam bin Baz yana cewa ba a taɓa rubuta littafi da ya bayanin sallan manzon Allah bayan ta Nasiruddin Albani. Shi malamin su Bakar Abdullahi Abu Zaid din kuma. Kuma ce wani abun ko shi ne kan ce masu inkari, masu adawa da Nasiruddin Albani da yawan su kuma su malamansa sun amshi Albani a matsayin malami, suna girmama shi girmamawa ta mai ƙari ma. Domin duk wani malami zaka samu a jami'ar Islamiyya ko a Madina ko jami'ar Ummul Qura ko wanne ne ko a Najeriya ko ina ne, dole dai source ɗin ilimin shi ko dai daga Malam Usaimin, Malam Bin Baz, ina fatan fahimta, Muhammad Al-Amin Mukhtar Shanqiti, ina Abdul Muhsin Al-Abbad, ko ba haka ba, irin suwa ne su Fauzan Ali Sa'adi. To su duk kuma suna ganin Malam Albani as a hero, suna kimanta shi kima sosai. Akwai wanda in yana karatu a masallacin Annabi ya ga Albani zai wuce sai ya tashi. Shine Muhammad Mukhtar Shanqiti, sai ya tashi saboda girmama ilimi. Ko sallah ta kama su da su Bin Baz, Bin Baz kan gabatar da Albani masa sallah ne. Cewa a algafar tamali ce a in dai Qur'ani da duka mun tarayya da ku a Qur'ani. Wato su a wajen su ma ɗaliban ilimi kowa dama har da Qur'ani kamar basic ne a wajen ɗalibin ilimi kawai. Ina fatan fahimta. Da haka ba zai a ce wani malam ne bai haddace Qur'ani ba. Ba a tunanin haka. Kuma ya ce duka mun, amma kai kana da ƙari akan sunnan manzon Allah. Ka fi mu hadisai. Ina fatan fahimci wannan abun. To kaga wani maka Bin Baz abin da suke cewa baqiyatu salaf ya cancanci wannan sunan. Saboda salafiyanci annabi ya ce wa fa in Kano fil qira'ati sawa'an, sai ce fa aktharuhum sunna, wanda yafi yawan sunnan manzon Allah. To sun dace a Qur'ani sun daidai kuma sunna wannan ya dara, sai annabi ya ce to shi sai Bin Baz ce ta shiga gaba ya sallah. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan abubuwan da Albani ya kawo masu Nasiru Albani cikin littafin Sifatu Salati Nabi duka kuma suna nan altafan sunna, ba wani abu da ya kawo karan kan shi kadai ya kirkiro shi wanda ba shi a cikin musulunci ya kawo. In kuma akai a kawo mana magani ƙwara ɗaya, kai da ana samun rabin kalma ma a ce akwai, to ko rabin kalma babu wanda shi ya kawo. Duk abin da ya kawo fa a cikin littafin na Sifatu sai ce a duba littafi kaza, a duba littafi kaza, maɗaba iri kaza, in ba a buga ce a je labirari kaza, a shafi kaza, a kanta kaza. Ina fatan fahimta. In ya gama sai ce to kuma da wane da wane cikin magabata ya tafi akan wannan fatawar. To me zafi? Dan Allah akwai abin da ya kamata a zargi wannan mutum? Ina fatan fahimta. To kuma da ya dage karanta ba ga sallar mutane ta gyaru ba? Har 'yan ɗariƙa sallar suna gyara ta yanzu. Ina fatan fahimta. Mu kan nan 'yan izala ai ka san an fafatawa ko? Yawa, an fafata akan me kaza, akan kaza, ai kaza dai har dai abi miƙe yanzu. Allah samu dace. Yawa, to wannan abin da ya kamata da abin da Malam Muhammad ibn Al-Admi ke faɗa shine cewa ta yi wa sunna ta ɓoye wa mutum. To ba ma ga magar mutane ba, manyan malamai ma wani suna ta ɓoye masu. Ina fatan fahimta. Ko da ga hadisan a gabanka ba dole Allah fahimta da kai wannan abin ba. Dan shi abin da Aliyu ke cewa illa fahamun yutihu Allahu man yasha, fahimta ce in Allah garama baka fahimta, in bai ga dama bai hana ka. Wani sai a bashi fahimta 50%, wani 100. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. Don haka malai ce wal hasil, abin da yake tabbatacce, anna sunna haythu ma thabatat. Al-Adam al-Ethiopi yake cewa sunna duk inda ta tabbata ukhidha biha, sai a riko da ita kawai, ba jiran sai wani ya ba da izini. Kun fahimta? Na ba ku labarin a nan dandalin Tudun Wada, markazin dandalin Tudun Wada nan aka yi wannan abin. Malam Ɗanladi ya karantar da sifatu salatin nabi tun daga farko har ƙarshe a masallaci.
Sai da ya gama sai ce to tun da mun karanta littafin nan da ku ɗaliban da kuke saurare, za mu ɗabbaƙa sunnon da muka ji. Da haka da ya tashi sallah ya ja sai masa jilsatul istiraha. Da aka gama sai wani a ciki sai ya ce to ala gafarta malam, wai wannan abin da kai ka gaya wa liman za ka yi? Ina fatan fahimta. Ka ga wa liman? Malam ce to wani irin liman za a gaya wa bayan kuna ji gashi an karanta annabi ya yi, sahabbai sun yi. Ina fatan fahimta. Mazhabi gashi abin makaranta da kuce sai an ga liman, ai ba jiran liman sai ya ba da izini tukuna. Sai ka ce to amma ai ƴan kwamiti ma ba su sani ba. Kaga ta ƙara faɗi kenan. To ya suka ɗan tattauna a lokacin da ya tafi, kafin nan an je an kawo liman, liman kaji kaji fa. Kafin nan an wuce an kawo shugaba, shugaban ƙungiya. Kafin nan an dakatar da Malam Ɗanladi akan waye wannan sunna ɗin. Sai fa da ya karantar da su tukuna, sannan ya aiki, sannan kuma shugaba na Izala da ƴan da wanda ƴan kwamiti aka yi kutun kutun wai saboda ya raya wannan sunna, wai kuma aka dakatar da shi a wannan abu. Abin da ba kawai sabo ba. Ina jin har yanzu ba limanci a wannan masallacin, ba wani activist a wajen, amma fa su suke asara. Malami ne ƙwararre yana karantar da su littafai fa, ba fa littafi ɗaya ba, ya ma sauƙi littafai tare da su fa. To ai asara, su suke asara. Ina fatan fahimta. To jama'a idan suna ta tabbata kamar da kuka jiji ana faɗa nan wajen, wallahi ba a jira. Shi sa kaga mu 'yan salafiya tafiyan ba ta yi da kowa fa. Domin in sunna ta tabbata mu mai da za mu yi aiki da ita ko a ina ne, ko waye kuma haka muka yi da za mu yi. Ina fatan fahimta. Da haka in ka zo nan masallacin aka ce sunna kaza ko, in dai ya tabbata kawai ka ci gaba da aikin ka. Ina fatan fahimta. Na fata wurin nake ce min malam to amma sallah takalmin nan da kaza, wai ya ga da tunda wai ai ba ya kamata a sa doka. Ce ai mu har masallacin ka ai sallah takalmin ka ba. Saboda sunnan manzo Allah ce tabbata, mu kafin din bata kai kimar sunnan ba. Ina fatan fahimci wannan abun. To in dai sunna ta tabbata kawai shikenan za a aiki da ita. Ba a jiran sai wani ya sa mata certificate ya ba ta lasisin aiki tukuna. Allah samu fahimta. Ba a jiran shugaban ƙungiya sai ya faɗa ko shugaban mazhaba ko shugaban waya. Sunna ta tabbata za a ci gaba da aiki da ita kawai. Unless wajen da idan aka yi aikin za ta haifar da mu matsalar da babu maslaha a ciki. Misali, sababbin musulunta ne, in ka je kai musu abu za su yi radda, ko kuma irin masu fita ƙauye ɗin nan wa'azin maguza ko kuma wa'azin musulmai jahilai ɗin nan, in ka je kai musu wani abu ba su fanci karatun mu ma gaba ɗaya, za ce wannan ba Yahudi ne, to sai ka dakata saboda level ɗin fahimtar su bai kai ba. Amma a birni irin na Zaria ko Kano ko Sokoto ko Zamfara, a wannan kuma sai a bayanin sunna kuma a cigaba da aiki da shi. Malam ya ce walal tifata ila man ankaraha. Malam Muhammad yake cewa babu waiwaye ga wanda inkarinta ko waye shi. Li jahalihi bi sunnati, wadan ya jahilci sunnacinta, wa in kana min akabir ahli ilmi, ko da yana ga cin manyan malamai, to ba za a saurare shi ba kuma. Wannan fa ba Dauda ke karantawa, Dauda ke na fassarawa. Malam Muhammad ibn Ali Adam al-Ethiopi ne, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisin wannan zamani wanda suke saura, duk da ya mutu ya rasu bara, Allah ya cikin shi da rahama. Wannan mujalladi Muslim sai da mai mujalladi kusan 50, Muslim kenan. Ga sharhin Nasa'i ga yana da shi mujalladi a juz'i 42. Ina fatan bai to ba malami ba ne wa irin nan ungo kuma da kake tsammani ya kai dan uwa. Daga cikin fa'idojin malam shi annahu sudilla bihi ala istibabi takhfifi salatu duha. An kafa hujja don hadisi akan an so sallawar ha ka sauƙaƙa ta kakkaita da tsawo. Qala fil fatahi, Ibn Hajar yake faɗa cikin Fathul Bari, wa fihi nazar, ya ce akwai abin lura akan wannan. Lihtimali an yakuna sababu fihi at-tafarruga li muhimmatil fatihi, domin zai yiwu a ce manzon Allah ya sauƙaƙa sallar ne saboda ya marma zai samu lokacin zuwa ya dubi cases, wato da mas'aloli da aka samu na fatuhu Makka. An ci maka da yaƙi yanzu, to dole wasu issues za su taso, wasu ba za su taso, ko ba haka ba? To yana buƙatar ya maza ya sallar sannan kuma ya zo ya address ɗin wannan issues ɗin. Allah sa kun fahimta, sa turanci da yawa ko?
Yawa, mewa ya gama ne da wuri saboda ya zo kalli mas'alolin da ke tasowa game da harkar wani an karya mai ƙofa ba a yadda ba, wani an mai kaza, su wani, to kaga da buƙatar kalli wannan abin. Sai malam ce li kathrati shugulihi bi, saboda shagal yawaita shagalata da shi. Wa qad thabata min fi'li sallallahu annahu salla salata anna sallat duha, ya tabbata aikace manzon Allah ya salla warha, fa dawwala fiha, ya tsawaita a ciki. Akhrajahu Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya fitar da shi min hadith Huzaifa, riwayar hadisin Huzaifa dan Yaman. Wallahu ta'ala a'lam bis sawab wa ilayhi al marja' wal ma'ab. Malishi Allah ne mafi san daidai kuma gare shi take gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Yanzu wanne za mu ɗauka kenan? Shine in ta kama babu laifi in ka tsawaita ɗin ɗan ba da tsawo sosai ba. Ina fatan fahimta, in wannan ya iya zama illa ɗin kenan. Idan kuma bai zama illa ba to sunna shine a sauƙaƙa ta ɗin. Allah samu dace. Amma sai ya zama kenan wani lokacin za ka yi tsawaita ta ba ko da yaushe ba. Tunda an ce a sahu zai faru to wani lokacin annabi ya tsawaita. Allah samu dace. To sai mu koma kan hadisin can sama ko? Imamu sai ce qala wa haddathani Harmalat bin Haya, an ga wajen? Wa haddathani Harmalat bin Haya wa Muhammad bin Salamah al-Muradi qala akhbarana Abdullah bin Wahab qala akhbarani Yunus an bin Shihab qala haddathani ibn Abdullah bin al-Harith anna abahu Abdullah bin al-Harith ibn Nawfal qala sa'altu wa harastu ala an ajida ahadan min an-nasi يخبرني أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم صبح سبحة الضحى فلم أجد أحدا يحدثني ذلك غير أن أم هانئ بنت أبي طالب أخبرتني أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أتى بعد ما ارتفع النهار يوم الفتح فأتي بثوب فستر عليه فاغتسل ثم قام فركع 8 ركعات لا أدري أقيامه فيها أطول أم ركوعه أم سجوده كل ذلك منه متقارب. قالت فلم أره سبحها قبل ولا بعد. قال المرادي عن يونس ولم يقل أخبرني. مالتي حدثني حرملة بن يحيى، مالا حرملة بن يحيى بان حديثي ومحمد ابن مسلمة ابن سلمة المرادي قال سبي malaman suka ce akhbarana Abdullah bin Wahab, Abdullah dan Wahab ya ba mu hadisi. Qala akhbarani Yunus, ya ce Yunus ya bani hadisi an ibn Shihab, daga ibn Shihab qala haddathani ibn Abdullah bin Harith, ibn Abdullah dan Harith ya ba mu hadisi, sunan shi Abdullah dan Abdullahi. Anna abahu Abdullah bin Harith, shi baban shi Abdullah dan Harith ibn Nawfal dan Nawfal qala ya ce sa'altu wa harastu, na yi tambaya kuma na yi kwaɗayi ala an ajida ahadan, akan in samu wani ɗaya minan nasi cikin sahabbai yukhbiruni anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sabbaha subhatad duha, wanda zai ban labari cewa manzon Allah ya sallan nafilar warha. Sukan ce as-subhat suna fi mene? An-nafilatu ko? Wa min al fasabbihu wa dibara as-tasbihuna as-salatu nafila. Ina fatan fahimta. To yake cewa to na burin yukhbiruni anna sallallahu sabbaha subhata duha, na burin a samu wani zai ba labarin manzo Allah ya sallar warha. Falam ajid ahadan yuhaddithuni zalika, amma ban samu wani ba wanda zai bani wannan hadisin ghaira Ummu Hani binta Abi Talib, sai dai Ummu Hani yar Abu Talib, yayar Sayyidina Ali dan Abi Talib kenan. Akhbaratni, ta bani hadisi, ta bani labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ata ba'da martafa an-naharu yawmal fati, ranar Fathu Makka annabi ya zo bayan rana ta daga. Martafa an-naharu ma'ana rana ta daga bayan ta bullo kenan, ba daga bullo ba take kenan. Kun gane? Fa utiya bi thawbin, sai aka zo manzon Allah da wani yadi, fa sutira, sai aka yi mai labule da shi, aka suturce shi. Ma'ana annabi ya shiga wani lungu haka, sai aka zo da wani yadi ko yadi babba haka ko bargo ne, aka sa manzon Allah aka kewaye shi. Aka ce Nana Fatima take gadin wannan waje. Manzon Allah ya shiga lungu haka, fagtasala, sai wanka.
Thumma qama, bayan ya gama wankan ya fito, sai manzo Allah ya miƙe, faraka samani raka'atin, annabi sallah raka'a guda takwas. La adari, Umma Hani tace ban sani ba, a qiyamuhu fiha atwalu am ruku'uhu am sujuduhu, shin tsayuwar shi a tsaye ne yafi tsawo ko ruku'un ko sujuda din? Kun fahimta? Kullu zalika minhu mutaqaribun, kowanne in ka kwatanta dan uwan shi to kusan kankan kan suke. Kun gane? Idan ka kwatanta ruku'un da sujudan za ga kusan tsawon su ɗaya ne haka, ruku'un da kira za ga kusan tsawon su ɗaya haka. Kun fahimci wani abun ko? Qala, sai qala tace falam arahu sabbahaha qablu, kafin wannan ranar ban ga manzon Allah ya wannan sallar walha din ba, wala ba'du, bayan nan kuma ban gan shi ba. Ka kuma ta mun kanta ba ta tambaye shi wani wace sallah ce sunnatul walha ce ko? Yawa. To qal muradi, al muradi abun da ke Muhammad dan Salama al muradi ke cewa an Yunus, shi ma samu daga Yunus, walam yaqul akhbarani, shi ana hadisin bai ce akhbarani ba. Ina fatan fahimci wannan abun, Allah samu dace. Imam Muslim kuma ya ci gaba da cewa haddasani Habibha qala qara'tu ala Malikin an Abi Nadar anna Aba Murra maula Ummi Hani bint Abi Talib akhbarahu annahu sami'a Umm Hani bint Abi Talib taqulu ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم عام الفتح فوجدته يغتسل وفاطمة ابنته تستره بثوب. قالت فسلمت فقال من هذه؟ قلت أم هانئ بنت أبي طالب. قال مرحبا بأم هانئ. فلما فرغ من غسله قام فصلى ثمان ركعات ملتحفا في ثوب واحد. فلما انصرف قلت يا رسول الله زعم ابن أمي علي بن أبي طالب أنه قاتل رجلا أجرته فلان بن هبيرة. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قد أجرنا من أجرت يا أم هاني. قالت أم هاني ذلك ضحى. مالك يتوى حدثنا حبيني حيا يحيى دان يحيى بام حديثي قال قرأت على مالك، ce na yi karatu wajen Imam Malik an Abin Nadar, daga Abin Nadar, shi kuma ya ce anna Aba Murra maula Ummu Hani, Abu Murra wanda ke bararren bawa ne na Ummu Hani, akhbarahu ya bashi hadisi annahu sami'a Ummu Hani bint Abi Talib, ya ji uwar gidansa Ummu Hani ya Abi Talib ta kul tana cewa zahabtu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amal fatihi, na tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekarar da aka ci maka da yaƙi. Fa wajadtuhu yaktasilu, sai na samu manzon Allah yana wanka. Wa Fatimatu ibnatuhu tasturuhu bi thawbin, Fatima esa wato ita ma Fatima diyarsa kenan ko, sai ita kuma take sirce shi da tufafi din, ma'ana kamar da muka ce ta mai labule da wajen da ba za a gan shi ba. Qala tace fa sallamtu, sai ne sallama. Fa qala, sai annabi ya ce man hadihi, wace ce nan ke mana sallama? Qultu, ne ce Ummu Hani bintu Abi Talibin, wato ummu kanwaka ce Ummu Hani yar Abi Talibin. Ina fatan fahimta. Qala, annabi sai ce marhaban bi Ummu Hani, barka da zuwa Ummu Hani, shine marhaban bi umma, barka da zuwa Ummu Hani. Falamma faraga min guslihi, da ya gama wankansa, qama, sai annabi ya miƙe, fa salla samani raka'atin, yi sallah raka'a guda takwas. Ina fatan fahimta. Fa salla multahifan fi thawbin wahid, a lokacin manzon Allah ya lulluɓa da tufafi guda ɗaya a jikinsa, ya rufe kafaɗarsa, shine a sa kaya a naɗe ɗin a gefe ɗin haka. An fahimta? A kewaye shi aka sai a naɗe akan kafaɗa. Yawa, sai ce fallan man sarafa, lokacin da manzon Allah ya sallame, qultu, ya ce ya rasulullahi, manzon Allah, za'ama Ibnu ummi, dan uwana, Ibnu ummi, dan uwana wanda muka dan uwa kenan ko, Ali bin Abi Talib yare cewa annahu qatilu rajulan ajartuhu, zai kashe wani mutumin wanda yake ni na bashi wato ijara. Abin da ke nufi a nan wajen, na bashi mene? Mafaka. Da aka ci maka da yaƙi, kun san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ba da alfarma cewa wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ko, cewa ya tsira.
Ina fatan fahimta. Wanda ya makale a Ka'aba ya tsira, wanda ya kulle gidansa ya tsira. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ringa faɗin wannan maganganu din. To bai shi haka sai aka samun sabai kuma suna zuwa suna mene? Suna neman alfarma ta waɗansu mutane ɗin kuma. Kun fahimta? To shine Ummu Hani, wannan mutum ƙanin mijinta ne, sai ta ce shi ma ta sa shin alfarma. Shi kuma Ali ya zo da takobi cewa sai ya kashe shi, ai ya taɓa mana ɓanna a musulunci. Kun fahimta ko? Yawa, shi da ce za'ama Ibnu ummi Ali bin Abi Talib annahu qatil rajulin ajartu. Dan uwana Ali dan Abi Talib ya riya cewa wai shi sai ya kashe wani mutum da na bashi alfarma. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce qad ajarna man ajarti ya Umma Hani, ya ke Umma Hani, duk wanda kike alfarma mun mai wannan alfarma din. Ma'ana Ali bai da dama kashe shi kenan. Qalat Ummu Hani, ita Ummu Hani tace wa zalika duhan, wannan duk abin da ya faru ya faru lokacin warhani, lokacin hantsi kenan. Jama'an fahimci wannan abin ko? Wannan hadisi shi ma dai an ji shi mafiya, sai dai akwai ƙarin fa'idoji da ke cikinsa, ko ba haka ba? Kenan ya halatta magana a bayi kenan. Matarka mai gida ina ka aje makulli, ya ka ce ƙarƙashin durowa ko kuma je kaza. Ina fatan fahimta. Ba shi aka yi sunna ba wai sai ka shiga bayi kai ma ka ce za ka ringa magana, ka ringa ba da kwaman daga bayi. Wannan kamawa ta yi. Sai annabi ya magana yana kewaye na abin nan ɗin. Ina fatan fahimta. A nan kuma da ce sallamta ba ce ya maida mata mene ba, ya maida mata sallama. Ina fatan fahimta. Yawwa, sannan kuma mutum kenan mace ta iya mutum kamar da malaka ke cewa wa fi salamul mar'ati allati laysa bi muharramin ala rajuli bi hadrati maharimihi. Ya halasta mace ta mutum sallama ko da ba muharraminta ba ne, in akwai muharraman shi a wajenta, a wajen shi. Ina fatan fahimta. To har babi malai buɗe Riyadus Salihin cewa ya halasta namiji kai mata sallama in an ji tsoron mene, ma'ana in ba a ji tsoron fitina kenan. Inda tsoron fitina kuma to sai a kiyaye, wannan wani abu ne daban. Allah samu dace. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu mene? Daraja ta ɗan adam musulmi, cewa idan musulmi ya ɗauki alfarma baligi mai hankali, to mu kuma wajibi ne mu mutunta shi, mu kula da wannan alfarma da ya ɗauka. Sai a kwankwa zai zo garin ku kuna faɗa, sai ka ce ka ɗauki alfarma ya zo, sai ga sarkin musulmi cewa to ka ɗauko alfarma a kwankwa, Kano ya taɓa shi. An fahimta? To ba mu da dama mu taɓa shi kuma saboda kai musulmi ɗin ƙwara ɗaya. Allah sa mu dace. Malai cewa haddathani Hajjaj bin Sha'ir qala haddathana Mu'alla bin Asad qala haddathana Wahayb ibn Khalid an Ja'far ibn Muhammad an abihi an Abi Murra maula Aqil an Ummi Hani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama صلى في بيتها عام الفتح ثمان ركعات في ثوب واحد قد خالف بين طرفيه. مالك حدثنا حجاج بن الشاعر، حجاج بن الشاعر يا بام حديث، حدثنا معلى بن أسد، معلى بن أسد يا بام حديثي، حدثنا وهيب وهيب يا بام حديثي عن جعفر بن محمد، daga Ja'far dan Muhammad. An fahimta ko? Daga Ja'far dan Muhammad al-Hashimi, jikan manzon Allah ne wannan sallallahu alaihi wasallama. An abihi, daga babansa Muhammad, an Abi Murra, daga Abi Murra maula Aqil, maula wato baran bana Aqil, an Ummi Hani, daga Ummi Hani, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salla fi baitiha amal fati. Manzo Allah ya salla a gidanta a shekarar da aka ci maka da yaƙi samaniya raka'atin, raka'a takwas, fi thawbin wahidin, a tufafi guda ɗaya, qad khalafa baina darfaihi, ya saba tsakanin geffan wato cuna na wannan wato wannan abin din, ma'ana wannan yadin da manzo Allah ya salla da shi. Malam cewa haddathana Abdullah bin Muhammad ibn Asma'a ad-Dubai qala haddathana Mahdi wa huwa ibn Maimun qala haddathana Wasil maula Abi Uyayna an Yahya bin Uqayl an Yahya bin Amra an Abi al-Aswad ad-Du'ali an Abi Dharr عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: يصبح على كل سلامة من أحدكم صدقة، وكل تسبيحة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تحليلة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن المنكر صدقة، ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى.
Malai ce haddathana Abdullah ibn Muhammad ibn Asma. Malam Muhammad Abdullah dan Muhammad dan Asma'u ad-Dubai ya ba mu hadisi. Larabawa sukan sa suna Asma'u. Mun kaji an ce Asma'u mace ce, ko ba haka ba? Amma su sukan sa suna Asma'u sunan namiji kuma. Kun fahimta? Yawwa, akan sa Asma'u sunan namiji. Amma ina ganin yanzu kaka zo ka sa ka jawo ɗanka rikici a cikin aji, ko ba haka ba? Zai sha zolai yara, ko ba haka ba? Yawa, duk da fa muna sa sunan matan kuma fa, tunda Dalhatu menene? Sunan mace ne ko? Dalhatu, Ubaidatu, Hamzatu, ko ba haka ba? Amma kaga tunda an saba da wannan bai ba ji komai ba. Amma shi wannan da yake sabo ne gaskiya kaka sa, ina baka shawara. Eh? To ai bace aka yi sunna bace. Ballan ka ce a karanta har mutane su saba. Sunna ce in muka gano ta, to za mu sa tun ana rikici har mutane sun saba da ita. Ina fatan fahimta. Wannan min babil halali ne kenan. Shi kuma ce haddathana Mahadi, Malam Mahadi ibn Maimun ya ba mu hadisi, ya ce ibn Maimun qala haddathana Wasil, ya ce Wasil maula Abi Aina ya ba mu hadisi, an Yahya bin Uqayl daga dan Uqayl, an Yahya bin Ya'mura daga Yahya dan Ya'mur, an Abil Aswad ad-Du'ali daga Abul Aswad ad-Du'ali, an Abi Dharr daga Abu Dharr, an Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa annahu qala, ya ce yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Wato sadaka tana wayuwa ta zama dole akan dukkan gaban ɗaya daga cikin ku. Ina fatan yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqatun, ma'ana yusbihu sadaqatu ala kulli sulama min ahadikum, sadaka na waye gari ta zama dole dole ana buƙatar akan dukkan gaban ɗaya daga cikin ku. Kuma mun ji cewa gaban mu sun kai guda 360, ko ba haka ba? To gabai 360 ana buƙatar kai sadaka na wannan ni'imar gaban da aka yi maka guda 360. Kaga ku akwai aiki kenan. Sadaka sadaka Alhaji Nura har 360. Ai kaga abin da an ban mu haka za a ce to kullun jarin ka zai ƙare kenan. Ko da naira goma goma za ka bayar, kaga naira goma goma so 360 nawa kenan? 3,600. Kaga ai ba kowa ke samun 3,000 a kullum ba. Kun fahimta ko? To amma sai annabi ya kawo hanyoyi daban-daban waɗanda suke za a fita a haka ɗin. Sai ya ce fa kullu tasbihatin sadaqa. Don tasbih zaka ce subhanallah, wannan sadaka ne. Ina fatan fahimta. Kenan ka lura in aka yi assalamu assalamu alaikum aka masa kafin ka ta wannan tasbih da muke sallah a sallah, ina fatan fahimta, guda nawa zaka yi? Guda 100 ko? Subhanallah 33, walhamdulillah 33, wannan 30 kai guda 100. Inda zaka kula da shi a salloli guda biyar, kaga har zaka yi sadaka da ƙari kenan ma akan kowace gaba kenan. Kun fahimta? To sannan kuma idan ka ɗauko azkar zaka yi na as-sabah, ai kaga akwai zikirori da yawa shi ma. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa Ibnu abduka zuwa ƙarshe. Kaga zaka samu hanyoyin sarkan da yawa, ballantana ka tashi ka karanta Qur'ani kuma. To annabi ce kullu tasbihatin sadaqa, duk faɗin subhanallah da zaka yi sadaka ne ya kai dan uwa. In ka ga wani alhajin birni ya ɗauki kuɗi ya ba da sadaka, kai kuma baka da kuɗin sadaka, kawai sai ka wa tasbihi kai ma. Ko ba ku gane ba ne? Eh, ka ji an ce Dangote ya ba da miliyan 30 sadaka, sai ka ce to ni ko ɗaya ma ban taɓa gani ba. Ina fatan ba, amma to za a yi ni kuma ina son yin sadaka. Kawai ka ba subhanallah walhamdulillah wala ilaha, kai ta tayi, kai ma sadaka kake yi. Ina fatan fahimta. Ai kun tuna hadisin muttafaqun alaihi, ko ba haka ba? Hadisin Abu Hurairah ko annabi ya ce suka ce zahaba ahlud duthuri bil ujuri wad darajatil ula. Ina fatan fahimta. Annabi ya ce me ya faru ne ku talaka? Suka ce to yusalluna kama nusalli wa ya kaza wa kaza wa tasaddaquna bi fuduli amwalihim, ko ba haka ba? Afala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu, ko ya ce bana nuna muku abin da kuka aikata ba za ku riga wanda suka bayan ku, ko wani ba zai sami irin daraja in ba abin da irin naku ba. Suka ce ƙwarai kuwa. Ce to ku ce subhanallahi walhamdulillah kaza da kaza, annabi koya musu. Suka ɗauka masu kuɗi su ma irin na sahabbai da suka ji labari suka ɗora da sallah da sadaka da kyauta kuma da tasbihi su ma.
Ina fatan fahimta. Talakawa suka koma suka kai ƙara. Eh, a ƙara mana kenan koko a hana masu kuɗi wanda aka ba mu? Ina fatan fahimta. To alkhairin manzan Allah na kowa da kowa ne. Ba zai a ce to kuma ku talakawa alazai yi ku banda ku wannan, a'a. Annabi ya ce to zalika fadlullah yutihi man yasha. Falala Allah ce ya ba wanda ya so. Ga kuɗi, ga arziki, ga ibada. Kaji falala Allah malam. Ga kuɗi, ga arziki, ga bautar Allah kuma. To wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ina fata an fahimci wannan abu. Da wannan ne suka ce algani shakir afdalu min al-faqir sabir. Wata mas'ala ce ake tattauna a wajen malamai har yau ba a gama ba. Da mai kuɗin da yake mutumin kirki, mai bauta, mai godiya ga Allah, mai ɗiba hagu da dama yana barwa, da talakan da ya haƙura talaucin shi mai da lamari ga Allah ya bauta wa Allah, wanne ne fa wani? Ko ku na bakko nan sai an kwana biyu ba a gama ba. Eh, sai an kwana biyu a gama debate ɗin ba. To haka har yanzu ce muku ana fafata akan wane ne yafi wani. Allah dai ya sa mu dace. Da haka annabi ce fa kullu tasbihatin sadaqa, dukkan wani tasbihi subhanallah sadaqa ne ya kai dan uwa. Wa kullu tahmidatin sadaqa, dukkan godiya ga Allah saka ce alhamdulillah sadaka ne. Wa kullu tahlilatin sadaqa, dukkan wani faɗin la ilaha illallah sadaka ne. Wa kullu takbiratin sadaqa, duk faɗin Allahu akbar sadaka ne. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, umarni da abu mai kyau sadaka ne. Ko ce kai wani idan Allah cire kwalbaci akan hanya, shi ma sadaka kai. Kun fahimta? Duk wani ma'aruf, duk wani abin kirki, abin alheri ka sani, to sadaka ne. Amru bi ma'rufin sadaka. Sai annabi ya ce wa nahyun anil munkari sadaka, hana mummunan aiki sadaka ne. Yara suke faɗa ka sulhunta sadaka ne. Kaga an kira sallah yara anguwa ba su masallaci, kace kai ku ta masallaci, kai ma kai sadaka. Wa yujzi min zalika raka'atani yarka'uhuma min ad-duha, amma raka'o'i biyu da mutum zai su da warha suna wadatar ga waɗannan sadakokin gaba ɗaya. Wani sadakoki kenan? Kullu salama na dukkan wannan gabbai din. To dan kai sallar warha kawai, to ka biya ni'ima, ka biya wana, ka biya, ka yi godiya a dukkan wannan gaban naka guda 360 kenan insha Allah ta'ala. To kaga wannan mana faɗin mana mene falalar sallar warha kenan. Raka'a biyu in kai ta wadatar da waɗannan falalolin wannan sadaka guda 360 na gaban naka. To idan kai raka'a huɗu na warha kuma fa, kaga ya zama CA kenan ko kuma bonus zai zama kenan. In ka ƙara suka kai shida, in ka kai takwas, alherin kaga yana da yawa kenan. To Allah ba mu ikon kiyayewa. Ana tuna mu lokaci ya ƙure, wato babun ya ƙi gamuwa kenan. Satin da ya wuce an yi shi abun nan kuma to wallahu musta'an. Abin ka fara da Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu baina wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.